Sheikh, farfadiya me mafita a musulunci? Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu mace aljani na kada ita. To mu mun yi namu mun ƙara mun ba mu gane ba. Saboda haka Sheikh, to ku binciko mana wancan hadisin, me Annabi ya mata? Manzo Allah ba addu'a ya mata ba? To tunda addu'a ya, mu kuma mu yi tawassuli da Qur'ani. An samu mafita. To ga Abu Umama, shi ana zargin kaman ya shiga depression ne tunda ya samu kansa a wannan zamanin, ga talauci, ga kunci, ga bakin ciki, ga damuwa. Annabi ya zo ya same shi ya ce, "Malaka ya Abu Umama, me kawo ka masallaci?" Ya ce, "Annabi, ga abin da yake tafe da ni, ga talauci, ga bashi, ga kunci, ga kaza, ga kaza." Annabi ya ce, "Bana baka kalmar da zaka karanta Allah ya cire maka duk waɗannan abubuwan ba?" Kala, sai ya ce, "Bala Annabi, karantar da ni." Shine manzo Allah ya koya masa, "Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazni wal ajzi wal kasli wal bukni wal jubni wa dala'i daini wa qalabati rijal." To kaga ashe depression da anxiety, in mu muka dawo ta ɓangaren musulunci, za a iya warkar da mutum ko ba a yi counseling ɗinsa ba, da wasu addu'o'i da shawarwari. In har manzan Allah zai ba mutum addu'a ya fita cikin waɗannan hali na kunci da baƙin ciki da damuwa, to ya kamata a ce waɗannan likitoci guda biyu su haɗa kai.